الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 2 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan 3 shekara ta 2021. Allah tabaraka ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 58, darasi na 58, shafi na 405. Kuma har yanzu muna tare da Abdulrahman Al-Ghafiqi, wanda shine satin da ya gabata muka zo ƙarshen tarihinsa kashi na farko ko? Yau ga mu a kashi na biyu. Abdulrahman Al-Ghafiqi, batalu ma'arakati Balati Shuhada'i. An ga wurin? Wato shi dai Abdulrahman Al-Ghafiqi shi ne barde, shi ne gwarzo na yaƙin nan da aka yi wa take ƙasar shahidai, wato inda mutane da dama suka yi shahada, Balati Shuhada. Ana ganewa ko? Yawwa, wuri ne da me ya faru, to can gaba za mu ji yadda abin ya zama haka. Laulan tisaro Sharla Martilla, ana gani suna arne ne, ta kaji suna da wahala to za ka samu arne ne. A to shi ne mana, ai sunan musulmi sak yake. To wannan Sharla Martila ko Martila alhamajiyu alal muslimina, ba dan nasara da wannan arne Sharla ya samu ba, nasara akan musulmi irin ta wauta da hauka, shine alhamaji, nasara ta wauta. Wato arne ne yake ba da labarin wautar ɗan uwansa arne. Ana ganewa? Bari mu ji ƙarshen magana. Wa ƙa'idihimul Ghafiki, da jagoransu Abdurrahman al-Ghafiqi, la zallat Ispaniya tan'amu bi samahatil Islami. Da har yanzu ƙasar Ispaniya, ƙasar Spain, tana nan cikin ni'ima da sauƙi irin na tsarin musulunci, ba dan haukar ɗan uwanmu ba. Ana ganewa? Ba dan wautar ɗan uwanmu ba wanda ake kira Sharla, da yawa musulmi wata irin wauta, ya musu kaca-kaca. Inda har yanzu ƙasan nan a hannun musulmi take, da muna nan muna ni'imtuwa da adalcin musulmi. Ana ganewa? Da muna nan muna cikin sauƙi irin na mulkin, wato na mulkin musulmi. To amma sai aka samu wani mahaukaci a cikinsu can ya zo wa musulmi hauka. To shine Sharla ɗin nan ya ce ba dan haukar shi ba alhamaji da kuma nasarar da ya samu akan musulmi, to da har yanzu Ispaniya tana kan jin daɗi da samun sauƙin jagorancin musulunci. Wala ma ta'akhkhara sayrul madaniyyati fi Uruba 8 qurun.
Da wayewa almadaniya, birnantaka, wayewa, zuwan wayewa Turai, to da bai yi jinkiri ba har ƙarni 8. Ina jin magana nan ba a gane ta ba. Yana cewa mu Turawa, gashi nan ahadu mu'arrikhi Firanja, ɗaya daga cikin malaman tarihin Turawa, shi yake wannan magana. Ya ce ba dan haukar ɗan uwanmu ba da ya yi Sharla, to da wayewa ba ta mana jinkiri ba har ƙarni 8. A Turai ba mu fara wayewa ba sai bayan shekara 800. Ina masu zuwa Turai? Ko kuwa masu rige-rigen zuwa Turai da an yi hutun makaranta? Ya ce walama ta'akhkhara ko sairul madaniya, tafiyar da musulmi suke suna wayar da garuruwa, suna wayar da garuruwa, to mu da wayarwanmu ba ta yi jinkiri ba har ƙarni 8. To amma saboda ɗan uwanmu ya yi mana hauka, ya karɓe garinmu daga hannun musulmi, ana ganewa, ya kafa nashi haukan, sai ga shi an waye gari duk duniya ta waye, mu ne a baya. Wannan menene yake musulmi? Yana yaba wa musulmi akan ci gaban da suka kawo duniya, a lokacin da yake zargin ɗan uwansa, yana siffanta shi da hamajiyu, mai wauta. To kamar ka ce sakarai. Ana fahimta jama'a? Maganarsa a fili take, illa dai wannan abin zai zama wani bambara kwai. Eh, tunda yanzu muna shekarni na 20 muke, na 21 ko? To Turawa ba su san wayewa ba har ƙarni na 8. An gane ai? Daga baya ne wayewa ta je masu, daga baya. Amma yau a waye gari mutum yana so ya bauta wa Turawa. Eh, mutum ma ya manta da Allah, ya ce kai, Bature akwai ƙwaƙwalwa. Mu ko muna da ubangijin Bature wanda ya kwakwalwar Bature, ko ba haka ba? In za ka ga girma, ka ga girman wanda ya kwakwalwar Bature. Ƙarshe ka fi shi ƙwaƙwalwa, karatu ne baka samu ba da natsuwa. Ina ga wannan karatun an gane shi. Qala sha'irul inkiliziyu, ka yau karatun da arna sun shigo da yawa. Wani mawaƙi Bature mai suna Suzi yake wato yasifu juyushal muslimina allati ghazat Europa, yana siffanta mana rundunonin musulmi da suka yaƙi Turai ba da fatihil Andalus, bayan an ci Andalus da yaƙi. Ana ganewa? Ina ne Andalus? To bayan an ci Spain da yaƙi, to rundunonin da suka yi yaƙin lokacin fa ba Amerika jama'a, ba Amerika, ba labarinta. Daga baya aka ƙirƙire ta. Shekara ta nawa gaba ɗaya? Shekara ta nawa? Amma yanzu wani wai zai maka misali, sai ma misali da Amerika. To kaji yake cewa lokacin da musulmi suka shigo Turai, jumu'un la tuhsa, wani irin dandazo ne ba su iya kirguwa. Ana ganewa? Ka san arne fa da zaka sai ya soke ka. Ku saurari maganar shi a hankali. Ya ce jumu'un la tuhsa, taro ne da bai kirgo, min arabin wa barbar wa rumi khawarij. Ana ganewa? Kaga tunnan suka ci. Ya ce Larabawa da barbar. Barbar wasu mutane ne da su ba Larabawa ba ne amma farare ne, suna nan kusa da Larabawa sosai, da kuma Romawa 'yan tawaye. Eh, wato Romawan da suka musulunta suka haɗe da musulmi aka yaƙi Turawa, su ne 'yan tawaye a wurinsa. Ana ganewa? Shi yasa ya ce Larabawa dawa da barbar, waɗanda su ba Larabawan ba ne amma musulmai ne, irin su Tariq ibn Aziz da suna nan dai ma da yawa, su ake kira barbar. To sai kuma Romawa 'yan tawaye. Ya ce waɗannan su ne suka zo suka yaƙe mu. Wa fursin, da Fursawa irin mutanen Iran da sauransu, wa Ƙibtin, da Ƙibɗawa, wa Tatar, da Tatar, kadin dawau jami'an ta hata liwa'in wahid. Gaba ɗaya waɗannan da na ƙirgo sun dunkule ne ƙarƙashin tuta ɗaya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuna ganewa?
Amma yanzu ba, a tambaye ka a ce da Larabawa da Hausawa da Turawa da kaza tafiyarsu ɗaya, kowa tashi daban, kuma yana ganin wancan bai iya ba. Yau fa Balarabe idan zai magana sai ya ce Almamlakatul Arabiyyatu Saudiya, ya ce maka daular Larabawa ta Saudiya, sai ya gwada ma kai ba Balarabe ba ne. Ba zai ce Almamlakatul Islamiyya ba, a'a, Almamlakatul Arabiyya. Wani kuma ya ce Almamlakatul Arabiyyatul Muttahida, yana maganan Dubai. Kaga nan ai shi arne ne, ba mamaki ba ne ya soke mu, dama ba mu tsammanin komi daga arne idan ba suka ba. Ana ganewa? Maimakon ya ce musulmi sun zo a dunkule, an fahimta ai, Sakkwatawa sun danno, Kanawa sun zo, Zage-zage sun zo, kaza kai banda Goburawa duka, ai ba ina gaba cikin Hausawa, ana magana Hausawa sosai, kowane gari ya zo. Kaga wannan ƙabilanci ne. Ana fahimta? Da za ka ce musulmin Sokoto sun iso, musulmin Kano sun iso, musulmin Zazzau sun iso, kaga yanzu magana kake akan me? Musulunci. Amma yayin da aka fara kiran yare kamar yadda wannan arne ya yi a nan, kaga ya ce jumu'ul la tuhsa, da sai ya ce daga musulmi, amma ya fara maganan Barbar, ya fara ware Larabawa, ya fara ware Farisawa, hada wasu Romawa 'yan tawaye, ya ce wannan taron ne suka zo suka yi mana ba daɗi. Kuna ganewa? Wato dole mutanen nan su hana mu karatun tarihi, ko mu karanta tarihin da suka rubuta mana a cikin curriculum. An bayyana ai, wai mutum ya je ya karanta history, ya zo yana muku tunƙaho shi professor ne a history, alhali jahili ne. Ƙarya ce aka cika mar a kai, ba abin da ya sani. Wannan ƙarya ita zai ci gaba da fesawa, dafin da aka sa masa. Maƙiyinka ne zai rubuta maka tarihin gaskiya, ya ce asali babanka jarumi ne? Eh? Zai ce babanka ne ya casa babana? Zai faɗa haka? Kuna ganewa? Don haka ba yadda za a yi maƙaryata su rubuta mana tarihi mu tafi a kai. In za ka nemi tarihi, ka je ka neme shi a inda yake, amma ƙarya suke. Wannan history da ka gana tun sakandare har inda ka ƙare can, duk labari ne da soki burutsu. Gaskiyan magana, abinda suka so ka sani shi kake sani, amma wanda ba su buƙatar ka sani, to ko a littafin ba za ka gan shi ba. Kuma shi tarihi, to ba ka gane mahimmancin tarihi sai ka dubi Alkur'ani. Yau in aka ce a ware tarihi, za ga Ƙur'ani shine kaso 2 bisa 3. Menene? Tarihi ne. Kaso 2 bisa 3 na Ƙur'ani duk labarai ne, tarihi ne, don a gwada ma mahimmanci da mauƙi'in tarihi. Yau an waye gari musulmi suna yawon neman tarihin addinin su a hannun arna. Mutum ije Amerika ya ce maka ya karanto tarihin musulunci a Amerika, ce Allahu akbar, ce ka gan shi ma digiri 3 iyo a tarihin musulunci a wata jami'a a Amerika, ce Allahu akbar, ko ba shi babbar kujera ya zauna. In wurin tafi ne, ce ku tafa masa, ku tafa masa, ya yi ƙoƙari. To kaji shi ne dafin da aka sako cikin ku zai wargaza ku. Kuna mai kallon mai ilimi, alhali ku tun gurin jahili ne. An fahimta ai? Bai san addini ba, bai san abin da ya kamata ya sani ba. Tarihin makiya ba tarihi ba ne. Kaga wannan arnan yana ba da tarihin da ɗan adalci adalci, amma duk da haka yana sukan musulunci. To kaji, ya ce waɗannan jama'a daban-daban suka dunkule ƙarƙashin tuta ɗaya, yajma'uhum imanun fa'irun, wani irin imani mai tunzura shi ya haɗa su. An fahimta ai? Magana ce ta kai musulmi ne, to kai namu ne. Kai malam, in ba imani ba, ba Faranshe da Balarabe ina za a haɗe? Bature da Barbar da Tatar ina za a haɗe? Ya ce to amma ya jima'uhum imanun fa'irun rasikhul futuwa, wani irin imani mai kafaffen ƙarfi. An gane ai? Shi imanin yana da wani irin ƙarfin da ya kafu, ba a iya tunkuɗe shi da sauƙi. To wannan shi ya haɗa su.
Da ya haɗa su wuri ɗaya suka yi ƙarfi, to suka yi mana abin da suka yi mana. Ai kaga ga ya ce ya rubuta me za ga yi nukuta nukuta ko na yaran naku, dash dash dash, magana ce ya saki wurin. Eh, kai ka san me ake nufi. Wa hamiyatun mutal ko wato mutalazziya, haka ne ko? Mutalazziyatun kasharar, da wani irin kishi mai zaɓalɓala, yadda ka san tartsatsi, yadda ka san wuta ta yi fafas ɗin nan, to wani irin kishi ne wanda yake tartsatsi daga zukatan musulmi. Wa ukhuwatun mudhila, da wani irin yan uwantaka mai ba da mamaki. Kaga wannan yana ƙaunar wannan, gari bai haɗa su ba, yare bai haɗa su ba, kai hanya ma bata haɗa su ba, abin da ya haɗa su la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan kaga suna yan uwantaka, sai abin ya baka mamaki. A lokacin da muke karatun nan, ka riƙa kallo yadda muke yanzu, eh, ka kalle yadda muke yau. A ce maka addinin Hausawa ko bil ahara in sa shi, kila ba addini ba ce, ƙungiya Hausawa, ƙungiyar su nawa za ka samu? Hausawa 'yan Izala, Hausawa 'yan ɗariƙa, Hausawa 'yan kaza, Hausawa 'yan kaza, Hausawa 'yan kaza. Yaren ɗaya ma bai dunkule kan abu guda ba, bare sauran yare su zo a dunkule, bare a fara aiki. Kowa daban yake aiki. Kai baka samu nasara ba, ni ma ban samu ba, ana nan dai a haka. Eh, wata irin yan uwantaka muzhilatun wanda la tufarriqu bainal bashar, ba ta bambancewa tsakanin mutum, ɗan baki, ɗan fari, ɗan ja, dogo, gajere, mai mutsi mutsin ido, mai kwalakwalan ido, wannan gaba ɗaya ba ruwan wannan yan uwantaka. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. ولم يكن قادتهم أقل منهم ثقة بالنصر بعد أن ثملوا بحمية الظفر. Jagororin musulmi ba su kasance ba aƙalla minhum thiqatan bin nasri, wato suna da ƙarfin tabbatar da za a samu nasara. Yanda sojojin musulmi suke da ƙwarin gwiwa cewa za a samu nasara a yaƙin gaba, wancan ma na gaba za a yi nasara, to haka ma jagorori, kwamandoji suna da irin wannan tabbas, suna da ƙwarin gwiwa. Yaushe wannan ya faru da su? Ba da an samilu bi humayyar zafari, bayan sun bugu da giyan nasara. An gane ai. Idan yau aka yi faɗa kai nasara, gobe aka yi faɗa kai nasara, jibi aka yi faɗa kai nasara, idan za a ƙara wani faɗan, mai tsammanin ka? Nasara za ka. Sai a ce wane ya bugu da giyan nasara, wato giyan nasara ta bugar da shi. Ƙarshe ma ya koma yana jingina nasara ga kansa, kamar yadda dai aka samu can aka yi kuskure a yaƙin Hunaini, ko ba ka ba? Allah ce wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasaratukum, kuna yan kaɗan ma kun yi nasara, yau ga ku da yawa, a yi nasara ma ba magana, mun samu kawai. An fahimta ai? Yawwa, ƙarshe fa kuka watse, sun mawallaitum mudbiri. Ashe kaga ana buguwa da me? Da yanayi giyan nasara, yanayin nasara ya bugar da mutum, a wayi gari an shiga wani irin yanayi. To dai wannan shine abin da ya faru da jagororin musulmi, sun shiga wani irin yanayi na tunanin cewa nasara ba makawa. Waktalu bi tilkal quwwati alqawiyya, suka yi fariya da wannan ƙarfi, ƙarfafaffen ƙarfi, ko ka ce ƙarfi mai ƙarfin gaske, irin ƙarfin da musulmi suke ciki mai ƙarfin gaske, allati la yaqifu amamaha shay'un, kai ƙarfin ya kai ba abin da ke iya tare shi sai dai Allah. Ana ganewa? Idan Allah ya baka ƙarfi da nasara, to fa in ba Allah ya taimake ka ba sai ka halaka. An gane ai? Da kuke ganin 'yan siyasu suna halaka, ai wannan ne. Eh, mutum ya zo kamfen ya ga duk an kewaye shi ana ta ihu, sai ya ce ai ya ci zaɓe kawai. Eh, ya ci zaɓe kawai. Sai a waye gari al'amura saɓanin yadda yake tunani. To da haka waqtalu bi tilkal quwwati alqawiyya allati la yaqifu amamaha shay'un, wa aikanu anna juyushahum la yumkinu an yumilla biha alkalal. Suka tabbatar, kai wai suwa ake magana? Kwamandojin musulmi.
Suka samu tabbas cewa wannan runduna tasu kai la yumkinu an yulimma bihal kalal, ba yadda za a yi gajiya ya shige ta. A waye gari sun gaji, kai waɗannan yadda ake nasara ƙauye bayan ƙauye, birni bayan birni, gari bayan gari, to ba yadda za a ce mutanen mu sun gaji da saura. Fahiya da'iman fatiyatun mashbuba, ko da yaushe wannan runduna cikin ƙarfi take, cikin tartsatsi take, cikin karsashi. Ai ana ganewa ce ai mun gama kakkaɓe su kawai, ba su 'yan kaza ba ne, ai mun gama da su kawai. Kama talaqat awwala marra, yadda ka san yunkurin musulmi tasowarsu da farko, da mai suka taso? Da ƙarfi, duk inda suka taka sai sun latse shi. To wannan ya ruɗe su, suke ganin cewa mai ai an zo lokacin da ba iyawa da su. Wa amanu bi annaha haythu ma taharrakat masha fi rikabiha an-nasr wal galab. Wannan yasa jagororin musulmi, komandoji, suka yi imani cewa duk inda rundunan nan ta kada, to dai nasara da rinjaye zai kasance cikin tafiyarsu. Ana ganewa? Fi rikabiha, rinjaye, galaba da nasara zai kasance cikin tafiyar, za a samu rinjaye. Wa annaha satandafi'u da'iman ila al-amami, kuma duk yadda al'amura suka juya dai, to mu ne gaba. Ana fahimta wannan jama'a? Shaidan bala'i ne. Ka duba Talbisu Iblis. In dai shaidan ne, abin da kake yi na ibada cikinsa zai biyo batar da kai. Abinda ka kware a kai, karatu ne, zikiri ne, wata takawa takawa ce, a ciki zai bullo ya gama da kai. Sai ka yi taka tsantsan da shi. Shi yasa Alkur'ani ya zama a fili. Kaga wannan ai ka ce aikin waye? Aikin shaidan. Aikin shaidan ya sanya musu cewa kai, duk inda muka tunkara nasara kawai za mu samu. Hatta yusbiha al-gharbu al-maghlubu ka-sharqi. Haka ne ko? Har sai an wayi gari ɓangaren yammacin duniya inda muka danne ya koma kaman gabashin duniya. Ina ne gabashin duniya? Larabawa da sauransu ko? Musuluncin nan ba daga nan ya taso ba? Daga baya sai ya ina? Sai ya tunkaro ya cinyo mu gaba ɗaya, ya danna ya yamma. To sai da aka kai jagororin musulmi, kwamandoji, suna ganin ba abin da zai hana su kai wannan addini ƙarshen duniya, ƙarshe sai sun gama cinye Turai, ba makawa sai sun cinye. Shi ko Allah ba a yi masa me? Ba a yi masa dole. Ana ganewa? Shi yasa malam ya siffanta ya ce giyar me? Giyar nasara ta rinjaye su. To wannan giya da suke ciki, suna ganin gab kaɗan ya rage su mai da me yankin Turawa kaman gabashin duniya. A koma yadda ake musulunci a Ispaniya da Faransa, haka ake yin irinsa a Madina. Suna ganin gab ake da samu wannan nasara gab. To kaji wannan tarihi malam, shi yasa suke haƙe da mu. Ana fahimta? Tun da aka kafa tarihin Turawa, babu al'ummar da suka tona masu asiri, suka yi masu tsirara irin al'umma Annabi Muhammad. Shi yasa shi annabin ya rasu, amma suke haƙe da shi, suke baƙin ciki da shi, suke ƙin annabin, suna ƙin littafinsa, suna ƙin addininsa. Malam, sun san abin da suka sani, kuma sun ware inda suke aje 'ya'yansu su karanta musu wannan tarihin. Sai a waye gari sun haifi ɗan da ya fi su jin haushin manzan Allah. Ana ganewa? An zauna da shi an gaya mai. A yayin da mu yanzu tarihin gidajenmu ma ya gagare mu. Yau ka tara mutum ka ce banda kakanka, kawo sunan kakan kakanka. Eh? Banda kakanka, sunan kakan kakanka. Wanda zai iya wannan sai 'ya'yan gidan sarauta, su ma ba su suka riƙe tarihin ba, riƙe musu aka yi aka rubuta. An fahimta ai? Tunda tarihi ya rubuta wannan ai kowa ya sani, banda shi ma ai ni ma na sani, kai ma ka sani. Amma waɗanda suke gama garin mutane, a ce banda kakanka, kawo sunan kakan kakanka, suna kawai Bare ka faɗi mai sana'arsa, wane irin aiki ya yi, mecece rayuwarsa, wane gwagwarmaya ya yi. Su ko waɗannan 'ya'yan Turawa to kar suke kallon mu kar. Shi yasa wannan duniyar to sai dai a kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, a kawo shayi kowa ya sha, a tashi haka nan, la galiba wala magaluba, haka za a tashi. Amma ba su yadda duniyar nan ta kubce hannunsu ta dawo hannunmu bayan sun san abin da iyayenmu suka ɗanɗana musu. Bai yiwuwa. Eh, har yanzu wasu na mafarkin za a yi mai sunan wacce ƙasa, Falasdinu. Har yanzu a ga mutum yana Falasɗinu, ya kamata a ba su yancin kai. Kaga mutum an kwashe awa ɗaya yana surutu a gidan rediyo, yana bayanai mahimmancin ba su yancin kai, mahimmancin kaza. Bai san magana banza yake yi ba, surutun wofi yake yi. Da ma ya yi rizabin miyansa ya je ya yi tasbihi, ya fi masa amfani. Eh, shin gidan ba su aka yi ko kwata suka yi? 1947 ko ba kwata suka yi ba? Malam, in za ku tashi kwato, ku tashi ku kwato. Amma in dai ba kwata za ku yi ba, to ka je ka duba tarihi. Lokacin Umar ɗan Khattabi, gidan ba mu suka yi ko kwata muka yi? Eh, da ƙarfi aka ƙwace shi. Wannan ne ya sa Umar ya tashi kai malaman cewa suka yi ba za su ba da makullin wurin ba duk da an ci da yaƙi. Sai Umar ya zo da kansa akan jaki. Umar ɗan Khattabi ya tafi Kudus da kansa, ya je karɓi makullin. Bayan waɗannan jama'a ta wuce, aka samu wasu susutattun su ma aka ƙwace gidan a hannunsu. Kakannin Salahuddin Layubi suka tasa himma gaba sai sun karɓo gidan. Yau gobe wannan ya gama abin da zai gama, ya dai yi ƙoƙarinsa, amma ba a ga alamu alamun ƙwato gidan ba. Kai, a haka a haka sai da aka yi shekara 100. Ran da shekara 100 cif ta cika, a ran nan aka karɓo gidan. Wannan fa wanda a duniya ba su da himma da ta kai karɓo gidan, da su da 'ya'yansu da jikokinsu, duk abin da suke kuɗinsu na wannan gaya ne, lafiyarsu na wannan aiki ne, tunaninsu na wannan aikin ne, iliminsu na wannan aikin ne. Amma ya ɗauke su shekara 100 kafin su karɓo. Ana ganewa? Sai wanda bai ma san labarin gidan ba, shi yana ganin me yasa ma Falastinawan suke faɗa, me yasa su ma fitinannu ne, a yi haƙuri mana. Yanzu kaga wannan bai ma yi niyya ba bare karɓo. Malam, ko mun dasa niyya nan gaba ma iya shekara 200 ko 300 ba mu karɓo gidan ba. Mu ba mu fi su sanin mahimmancin wannan masallacin ba, ba mu fi su sani ba, don sun fi mu annabawa, sun fi mu littafai. To amma da yake idan an yaƙi tunanin mutum, gani yake ma wurin ba matsalarsa ba ce. Wani ya yi littafi, Allah ya saka masa alkhairi, ya ce al-Qudus qadiyyatu kulli muslimin. Aikin karɓo Ƙudus responsibility ne na kowa, aikin kowa da kowa ne. Ana gane wannan? Yau ka tambaya wai me yasa Turawan nan suke haƙe da mu suna ƙin mu? To in baka sani ba, ka ji dalili. Wannan kaɗan ne kenan. To kaji suka ji cewa lallai sai yammacin duniya ya koma kaman gabashinta. Yuta'ati'ur ra'asa ijlalan lismi Muhammadin. Subhanallahi. Sai an waye gari kawuna a Turai sun sunkuya suna girmama sunan Muhammadu. Kaga dai nan aiko da dai ba girmamawa, mu dai wani abu ya fito na alfahari. Eh, aka ga ba girmamawa. Dube yadda yake kiran sunan tsirara, babu wani laƙabi. Dan shi ba zai ce Muhammadu ba, ba zai ce Rasulullahi ba. Ce sai an wayi gari Turai ta rusuna suna girmama sunan Annabi Muhammad. Wa hatta yanhadha al-hajj min aqasil mutajannid ila an yata bi aqdamil iman ar-rimal al-muhriqa. Kai sai an wayi gari mai aikin hajji ya taso min aqasil mutajannid, daga nesa, mai har ƙafafuwansa su taka ina, ya taka da ƙafafuwansa na imani ar-rimal al-muhriqa, ya zo ya taka tsakuwa mai ƙuna. Wani abin ba sai an yi magana ba, kamata ya wuce. Ina ne kankara? Ba yammacin duniya ba? To sai an waye gari mai aikin hajji ya taso daga garin kankara ya zo inda yana taka ƙasa tana ƙona shi. Ina ne kana taka ƙasa yana ƙona ka?
Saudiya kenan, ƙasashen Larabawa ko. To sai an waye gari ma'aikatan aikin hajji suna tasowa daga ƙasar Turai suna zuwa aikin hajji Madina, abin nan Makka aikin hajji. Aiko kaga wannan abu ne suke gani na mamaki, a ce mutum ya baro ƙarshen duniya ta yamma ya taho ƙarshen duniya ta gabas don wani addini. Kai, wannan suna ganin ba zai yiwu ba. Wal muntazira, wato arrimal, tsakuwa wadda take wato mai watsuwa, ala sahara ila arab, a ainihin saharar Larabawa. Wa yaqifu fawqa sukhuri Makkata salda, a waye gari mutum ya hau kan duwatsun Makka masu ƙarfin nan ya yi tsaye. Daga ina? A ce daga ina kake? Ya ce daga Faransa. Kai Alhaji daga ina? Ya ce ni daga Spain. Kai kuma Alhaji daga ina? Ya ce daga Hungary. An bayyanta ai? Ya ce daga Australia. Ai yanzu ana samu ko? Alhamdulillahi. To lokacin ƙanshin musuluncin babu a wurin, ana cusa shi suna kaɓewa, ana turawa suna kaɓe shi. Kai malam, wayanda suka yi aiki sun yi aiki. Lam takun ayyuha sha'iru ba'idan anil haqiqa. Kar ku manta, ai yanzu duk magana arnan nan muke karantawa, wannan arnan, ko ba haka ba? Wanda yake ba da labarin zuwan musulmi Turai, in ba ku manta ba, ya ce lokacin da musulmi suka zo Turai, jumu'un la tuhsa, mutane ne masu yawa. To tun da ya ɗauko labari sai yanzu labarin sai ya ƙare. To sai malam ya ce ya kai mawaƙi, abin da ka faɗa ba nesa yake da gaskiya ba, ka faɗi gaskiya. Yadda ka koro labarin nan haka aka yi, duk da dai a ciki ka yi rashin mutunci, ka yi ƙabilanci, ko ba haka ba? Ka kira sunan annabin mu ba girmamawa da sauransu. Wannan dai ka yi shi, amma abin sani a abin da ka faɗa cewa an ɗanɗana maku ba daɗi, to wannan mun yadda da kai, haka aka yi. An gane magana malam? Yawwa, haka aka yi. Can kuma magana da ka faɗa ya rage naka, can gaba a warware ta. To kaji baka yi nesa ba, au ha'iman fi audiyatil khayali fi kathirin mimma qulta, baka kasance a ruɗe ba cikin kwari na sake-sake. Ai an san kwari, idan mutum ya shiga cikin duhuwa sarƙaƙiya, to maganganunka babu saƙe-saƙe na ainihin ruɗani a ciki. Ka eh? Yauwa, ka faɗi gaskiya, baka kasance cikin ruɗu ba, wato baka kasance ka faɗa cikin kwari na kayalu ba, na sake-sake ba. Faqad kanatil jiyushu allati qada hal mujahiduna, haƙiƙa runduna wa'anda masu jihadi suka jagoranta, li ikhraji aba'ika min jahiliyatihim, domin cire iyayenka daga wautarsu, daga jahilcinsu, aljahala wadda take na wauta, kama wasabta, kamar yadda kai ma ka faɗi. Tabbas an samu rundunar musulmi masu jihadi waɗanda suka yi tattaki daga gabashin duniya suka je yammacin duniya domin cire iyayenka daga wauta da jahilci. Yadda ka faɗa haka aka yi. Ai an gane magana. Yanzu ka ga maganganun da ya faɗa, to malam ya fara aje masa amsa. Ai an gane wannan amsa. Yadda ka siffanta an yi haka. Fafiha arabun aqwiya'un billahi habbu ilaikum. Sai dai yadda magana take, gyaran da za a yi maka, akwai Larabawa a cikin rundunar, aqwiya'un billahi, aqwiya'u billahi ko, wa'anda suka karfafu da Allah da imani, habbu ilaikum, suka zaburo zuwa gare ku, suka yi muku ba daɗi. Ai kaga cewa arabun, Larabawa Larabawa da Farisawa Farisawa da yan tawaye, ko ba kai faɗi ba? Ya ce eh, lalle akwai Larabawa, amma irin Larabawan aqwiya billahi ne, masu ƙarfi ne da ƙarfin Allah, wanda habbu ilaikum, suka yunkuro gare ku. Mina shami, bari ma ka ji, Larabawan ba kala ɗaya ba ne. Kai cewa kai Arab ko? To mina shami, akwai Larabawan Sham na Siriya, min Hijazi, da Larabawan Hijaz, yankin Maka, Madina da sauransu, min Najad, da Larabawan Najad, min Yaman, da Larabawan Yaman, da ga sunan da yawa, min kulli makanin fi jaziratul Arab. Kai babu yankin da bai ba da gudunmuwa 'ya'yansa ba a yankin Larabawa. In baka ji labarin baka ji yadda yake, an maka ƙarin bayani. Kamata hubbu riyahu, haka ne ko? Kamata hubbu rihu al-mursala. Kai sun yunƙuro gare ku, sun shigo ƙasashenku yadda ka san iskan da aka aiko take bugawa. Ariyahul mursala ko arihul mursala, iska Wadda aka aiko, yadda take kaɗawa tana bugawa, haka 'ya'yan Larabawa suka watsu a ƙasashenku. Suka shiga ko'ina. Wa fiha barbarun a izzatul islami, a izzatun bil islami. A cikin taron akwai barbar waɗanda suke wato izza da musulunci. Tadaffaqu alaikum, tadaffaqu alaikum min fawqi jibalil atlas, wanda sun shigo a garuruwanku ta hanyar wato wannan dutse al-atlas wanda ke tsakanin ƙasar Spain da abin nan, ga ya can a ƙasa mala ya bayani. Kama ya tadaffaqu sailul arim, kamar yadda ka san igiyar ruwa yake ainihin barkowa. Idan ruwa ya ƙwace aka ce dam ya fashe yaya, to irin shigar da 'ya'yan Larabawa suka yi wa ƙasar ku, yadda ka san dam ya yanki, kamar yadda ka san ruwa ya barke. Wa fiha fursun, gaskiya ne yadda ka faɗa, akwai Farisawa. Afat uquluhum wa saniyatal akasira, wanda zukatansu, Farisawan da zukatansu sun gaji, sun kyamaci hankulansu, sun kyamaci wasaniyatal akasira, bautar gumaka na kisrori. An san kisra, kisra akasira jam'i ne na me? Kisra ko? Wasaniyatul akasira, wato bautar gunki, bautar wuta wanda akasira suka kafa. To dai su irin waɗannan Farisawa Allah ya taimake su, sun gaji da wannan rashin mutunci. Wafa'at ila dini tauhidi, wannan yasa suka karkato zuwa ga addinin tauhidi, wa siratil azizil hamidi, da hanyar Allah mabuwayi abin godiya. To su ma sun yi aiki, a gaida Farisawa. Wa fiha rumun khawariju kama kulta, a cikin rundunar manzon Allah akwai Romawa 'yan tawaye kamar yadda ka faɗa. Walakinnahum kharaju ala zulmi wa zulumati, sai dai tawayen su zalunci suka yi wa tawaye, duhun jahilci da kafirci suka yi wa tawaye. Ai ana ganewa, lalle 'yan tawaye ne, amma jahilci suka yi wa tawaye, zalunci suka yi wa tawaye. Wan hasu ila nuri samawati wal ardi, wannan yasa suka karkata zuwa ga hasken sammai da ƙasa. Wa huɗu ila dinil qayyima, suka shirya zuwa ga addini madaidaici. Su ma sun yi aiki. Wa fiha qibtun, tabbas akwai ƙibɗawa, baƙaƙen nan dai 'yan Misra wanda asalin su yaran su Fir'auna ne. Ana ganewa, ana kiran su ƙibɗawa. Su ma sun yi ƙoƙari, suna cikin rundunar manzon Allah. Rafa'u an riqabihim niral ubudiyyati lil qayasirati. Menene kan dagaitu ake ta ko menene? Menene abin da ake sawa bayi a wuya, a riƙe wuyan bawa da shi banda sarƙa? Wani abu yana da yadda ka san to a ce sasari kenan. Yawwa, shi dai wannan haka za ka gan shi an sa mutum a wuya, yana nan ya riƙe wuyan gyam, ƙarfe da ya ake sa shi a wuya a riƙe. To su waɗannan mutane ƙibɗawa da suna ƙarƙashin mulkin ku ne. Yau da gobe suka cire wa wuyansu wannan sasarin ko wannan abin da aka ƙaƙaba musu, wanda Kaisar, Kaisarawa ba su ke mulkin Turawa ba. Kaisarawa su ne ɓangaren Romawa, Turawa kenan ko? Ina ga nan majalisin ba sai na ta bayanin Kaisarawa ba, ba sai na ta bayanin Farisawa ba, domin abu ne mun sha wuce shi karatu. So don haka suka cire ma wuyansu wannan igiya ta zalunci. Liya ishu kama waladatuhum ummahatuhum ahraran, dan su rayu kamar yadda mahaifiyarsu ta haife su ‘'ya'ya, fi akanafil islami, ƙarƙashin inuwar leman musulunci. To kaji, na'am, malai ce ƙwarai kuwa, kana aljaishu alladhi qadahu Abdurrahman al-Ghafiqi wa aslafuhu. Kaga sai yanzu sunan shi ko ya kasance irin rundunar da Abdurrahman al-Ghafiqi da waɗanda suka gabace shi suka ainihin jagoranta, li'infadhi ajdadika min al-jahiliya, kai li'inqadhi ajdadika min al-jahiliya. Ya kai bature, ya kai ɗan arniya, aikin da mutanen nan suka yi, sun jagoranci runduna ne domin fitar da kakanninka daga jahiliya, domin an samu iyayenka ba su iya sa wando ba. Ya ko ba haka ba? A yau fa waɗanda suke zagin mu a Najeriya, shekara 60 baya uwayensu ba su sa wando. Ana ganewa jama'a?
To amma da yake mu 'yan bokon mu turanci ne mara amfani, in an zagi gidansu ba su iya ramawa. Ba a ba su turancin ba sai da aka cire musu kishi. Mutum yana ji ana zagin gidansu. Aƙalla in koda kana da munahunci a zuciya, qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Haka Allah ya ce munafukai, ko dai ku je a yaƙin nan dan Allah, ko ku shiga cikin rundunar musulmin ma a ɗan ga duhu duhunku, ko a ɗan ga yawan musulmi, ko da defense ku yi ko ba ku yi aikin ba, amma ga yawan ku, qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Amma duk da haka saboda munafunci suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, sai ba mu iya ba. Malam, wani yana turanci kamar ɗan baturiya, amma yana ji ana zagin gidansu. Ɗazu na shiga mota da wani mutum ana magana, ce ƙasan nan ba wata ƙasa Najeriya, ba yadda za a yi wata ƙasa Najeriya, bai yiwa mutanen da suke from desert, from desert, haka yake faɗi, mutane daga desert a wayi gari ana ɗauko resources daga wani wuri ana basu, a ce mutum ɗaya ya koma shi ke riƙe da ƙasa sai abin da ya ga dama. Ce malam, idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. To malam, me zaka ce mu wannan? Wace magana za ka yi ma wannan? Idan kai kayi imani da ƙasa ɗaya, ka gare wannan shi bai yarda da ita ba, kuma wannan shine tunaninsu. I am a lawyer, I am a lawyer. Yeah? Malam, ba sa jin kunya su fito kwansu da kwarkwata. Ina ga yau ne 16 ga wata ko? Yau aka shiga kotu akan arnan da ya kai karan Central Bank akan wannan ajamin da ke kan kuɗi. Ajami da ke kan kuɗi, shi bai haƙura ba sai an cire shi, ya za a sa musulunci. Mu kuma ba a samu musulmin da ya kai ƙara ya ce a cire turanci ba, dan mu ba arna ba ne. Ko da ko baya so a cire, a'a, wannan ya har, wannan ya har, a ce kai ku je ku yi settle, je ku yi settle. Ko ba haka ba? Ku je ku sulhunta. Ce ai abubuwan da yawa ai mu ba mu iya magana. Waɗanda suke ko da an ce medical director ɗin musulmi ne, za ka ga bai da amfani, la yusmin wa la yughni min ju'i. Mu bokon yan bokon mu bai amfana addini. Ƙoƙarin bokon musulmi, yan bokon musulmi, ciyar da gidansu da matansu, su ciyar da matansu, su yi kitikin kitikin yawwa, to boko ya rana. Malam, duk wanda ya samo ilimi bai kare gidansu ba, ya samu dukiya bai kare gidansu ba, wannan iliminsa da komi na shi ya asara. Shi ne abin da muke faɗi, ka tsaya ka kare gidanku. Ba lauya ba ne shi, a nemo lauyan da suka yi karatu shekara ɗaya a jami'a ɗaya, shi kuma ya kai ƙara wani kotu, ai ta yi, ai ta hauka, ana ɓata lokaci. Da ko ba haka ba? Ai kana tanadin wawanka dan wawan wani, da ya zo zai maka wauta sai ka saki wawanka ya mai wauta, daga baya sai a dawo a ce to ai magana ta hankali. Ashe kun san da hankalin? To yanzu tun da kun yarda akwai masu hankali, bari su yi magana. Wai saboda ajami, ajami ₦50 bai yadda ba sai an cire. Idan aka biye shi aka cire, malam zai sake kai kara ya ce abin da aka rubuta a hular soja nasrun minallahi, ita ma a cire. Duk da mu ba goyon bayan wannan muke ba, domin wasa ne ba da kalmomin Qur'ani. Na ana shiga bayi, arne na sawa da sauransu, kaga bai daidai ba. To amma tun da an sa shi yanzu, ba wai rubutun yake ki ba, mu masu rubutun mu ne baya ƙauna. Kun fahimci karatun? To me amfanin karatunmu na boko? Ina lauyoyinmu? Ina 'yan majalisa? Ina 'yan kaza? Ina 'yan kaza? Shin wani amfani kuka yi wa addinin Annabi Muhammad? Faɗa ne yake da addini kuma ya bayyana ƙarara. To kaji, ya ce ya kai ɗan arniya. To dai su Abdurrahman al-Ghafiqi su suka taho Turai saboda cire iyayenka da kakanninka minal jahiliya, daga ainihin wauta da jahilci. To cikinsu fihimul abyadu wal aswadu wal arabiyyu wal a'jamiyyu. A cikin wannan runduna, ka sani runduna ce ta imani, akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai Larabawa, akwai Ajamawa, kowa ya ba da gudunmuwa. Lakinnahum in saharu jami'an fi bauqatil islami, sai dai gaba ɗayansu sun narke, in saharu, sun narke, sun haɗe Fi bauqatil islami, a cikin tukunyan musulunci. Eh, haka ne, haka ne. Eh, wato bautaqatil islami ba tukunya ko ka ce kwatarniyan musulunci, randan musulunci, abin da ke ɗauke da kowa ciki gaba ɗaya suka haɗe suka dunkule. Fa asbahu bi ni'matillahi ikhwana, suka waye gari yan uwan juna. Wa kada kana hammuhum kama zakarta an yudkhilu al-araba fi dinillahi kama, haka ne, an yudkhilu al-garba fil islami kama adkhalu sharqa min qabl. Himmarsu, manufarsu shine shigar da yammacin duniya a cikin wannan addini kamar yadda aka shigar da gabashin duniya. Yanzu musulunci ba ya cinye Larabawa ba? To yadda ka faɗa gaskiya ne, manufar musulunci shine ya cinye yammacin ma. Kuma mu ba ma ɓoye manufanmu, saboda ba mugun abu muka kawo ba. Abinda muke talla a zo a kasa shi, a fitar mana da mugun abu a ciki wanda ba kyau. Ce ga wani abu na gano a Ƙur'ani mara kyau, sai baka gane komi ba, kai ne ba abin da ka gane ba dai Ƙur'ani ba, mugun abu ba dai Ƙur'ani ba, baka gane komi ba. Malam, addinin ne ba ya da 'yan talla. Eh, a ce maka tun ranar Juma'a an saye lokaci, ihu kawai ake, a zo Asabar, a zo Lahadi. Wani ma abin da yake gaya mani wannan satin muna karatu, ya ce gafarta malam, su fa business suke yi. Ya ce ƙwarai kuwa, amma duk abin da suke nema a iyakacin shi duniya. To mu da muke neman lahira, mu da su waye cancanta ya da kuɗi? Eh, da mai neman duniya da mai neman lahira, waye cancanta ya da kuɗi? Kawai cewa za ka yi ba mu da zuciya. To magana ta kare anan. Kullaha tuta'ati ra'asa li ilahin wahid. Manufar musulmi shine su sanya albashariya, duniya gaba ɗaya, suna risinawa, suna ƙanƙan da kai, amma ba ga wani mutum ba, li ilahin nasi, ga ubangijin mutane. Tabbas manufarmu mu kama duniya, mu danƙa su zuwa ga bautar Allah, ba ga bautanmu ba. Wa an yu'amma nurul islami bi tahakum wa audiyatikum. Kan musulunci ya kewaye da filinku da duwatsunku. Taha shine inda filin ƙasa yake, audiya kuma shine can kwari da duwatsu. Wa an tushrika shamsuhu fi kulli baitin min buyutikum. Manufar zuwan sojojin musulmi ƙasarku, hasken musulunci ya haska a kowane gida. Wa an yusawwiya adluhu baina mulukikum wa suqatikum. A wayi gari adalcin musulunci ya daidaita tsakanin sarakunanku da gama garin cikinku, kowa ya zama na Allah ne. Wa kanu qad azamu ala an yadfa'u arwahahum thamanan li hidayatikum ila Allah. Abdurrahman al-Gafiqi da waɗanda ke tare da shi sun riga sun kulla niyya za su ba da rayukansu a matsayin fansa ga shiryarku, wa inqadhikum minan nari, da kuma tsiratar da ku daga wuta. Ana gane wannan? Ba maƙiyanku ba ne. Wa ba'at, malam ya ce to bayan wancan labari, fa ilaykumul qissata al-akhira li hadha al-jaysh. To yanzu nan ga labarin ƙarshe za a bamu na wannan runduna ta Abdurrahman al-Gafiqi wa khabara batalihi al-fadhi Abdurrahman ibn Abdullah al-Ghafiqi, da labarin wannan barde ɗayan ɗaya Abdurrahman al-Ghafiqi, wanda tanahat ila duki Uktanya al-akhbar al-mufdi'a an masra'i sihrihi Uthmana ibn Abi Nus'a. Idan kuna tuno wani sarki na Uktanya, ana ganewa ko? Wanda aka yi yaƙi aka karɓe ɗiyarsa, daga baya abu ya koma surukuntaka. Ana ganewa a wancan karatu na baya. To yanzu shi wannan musulmi da ya lalace wane ne? Uthmanu ibnu Abi Nus'a ko? Mun ga an kashe shi ai. To bayan an yi faɗa da shi an hallaka shi, to labari ya koma wa sirikinsa. Ai kaga dole ya tambayi makomar ɗiyarsa ko? To yanzu labari ya je mai cewa tawayen da sirikinka ya yi a matsayinsa na musulmi ya haɗa kai da kai arne, to dai yanzu haka yana lahira. An fahimta? Musulmi sun kashe shi. Labari ya je masa, wa balagahu an ba'un nihayatil hazina Allati sarat ilaiha ibnatuhu alhasana'a minina ko minino. Labari na baƙin ciki ya isa gare shi, halin da ɗiyarsa kyakkyawan nan ta faɗa a ciki, wanda kaga shi kansa Abdurrahman al-Ghafiqi ai da ya kalle ta sai dai kau da kai. Ya ce a yi can da ita, in ma fitina za ta yi ta yi can a darul khilafa, eh, mu dai a yi gaba. Labari ya zo cewa yanzu 'yarsa da ke sarauta gidan musulmi, sanadiyan makalewa wani musulmi a zuciya ko, yanzu ta koma baiwa kamar yadda take a farko. Labari ya je masa 'yarsa ta zama baiwa. To kaji, fa'adaraka anna qubulal harbi qad daqqat. A nan ne arnan nan ya gano cewa kai an kaɗa gangan yaƙi, tunda dai wanda zai kare shi ba sirikinsa ba, an wulla shi lahira, diyarsa ta zama baiwa, musulmi ba fashi. Wa aikana anna asadal islami Abdurrahman al-Ghafiqi mumsin fi diyarihi aw musbihun. A nan ne ya riga ya sakankance ba makawa wannan zakin musulunci na wannan zamani, to dai ana nan sai ya yi yammaci a garinsa ko sai ya yi safiya, amma dai ɗayan biyu sai ta faru. Eh, shi da kansa wannan karan ba abin da zai hana a ƙetaro mishi, ba ya da wata ɗiya kyakkyawa da zai jeho ta tare mishi wani abu, bai yiwa. To kaji wannan abin da ka ga ba yau aka fara ba. Eh, su haifi yarinya kyakkyawa mai 'yan korayen idanu su jefa ta wani gida ta yi ta bala'i, ba yau aka fara ba. Yau ka duba 'ya'yan Larabawa yadda Allah ya ba su mata sakata-sakata, amma sai su ƙetare su, su je su ɗauko Bayahudiya ko Baturiya, wai wannan gashin ta baƙi ne, wancan kuma gashin ta ja ne. Malam, gashi yadda ka san ɓarin goro, in dai ban da batan basira. Eh, ‘'ya'yan Ƙuraishawa, Ƙuraishawa jama'a, ga sunan ba aure, ba abin da ya fi zama bala'i a ƙasar Laraba irin rashin aure, rashin miji. Matansu ga sunan kitikin kitikin, malam, ba miji, saboda mata ɗaya ake aure. Eh, mata ɗaya ake aure. In ko ana auren mata ɗaya, to za a yi kwantan mata kuwa. Da haka duk wanda zai kawo tunanin a auri mata ɗaya, shi ma ya san fitinar da yake so ya dasa mutane, ya sani. Su ko abin da lalatattu suke so a shiga wannan halin don fasikanci ya yaɗu. Nan ya gano cewa ba makawa, wannan karan ba mai kare shi. Fata'ahaba liddifa'i an kulli sairi an kulli shibrin min ardihi. Nan ne ya zabura ya shirya zai kare kowane tako a garinsa. Difa'al mustamiti, irin defense, kariya na wanda baya tsoron mutuwa. Wasta'adda linnidali duna nafsihi wa mamlakatihi. A nan ne ya shirya zai yi fito na fito, ya kare kansa, ya kare ƙasarsa. Isti'idadal mustabsili, irin shiri na wanda yake bardi ko kace gwarzo. Faqad kana yakhsha an yusaka huwa al-akhar asiran ila daril khilafati fi shami kama siqat ibnatuhu. Yana jin tsoro kada a tasa ƙeyarsa zuwa headquarter kamar yadda aka tasa ƙeyar ɗiyarsa. Ana ganewa? Yanzu ba ɗiyarsa an tasa ƙeyarta ba a matsayin baiwa a kaskance, to shi ma yana tsoron kar abin ya zo kansa, yana tsoron haka kar a tasa ƙeyar ɗiyarsa. Wa an yuhmala ra'suhu ala tabaqin, yana tsoron kada a ɗauki kansa a faranti, a yi tallar kansa a faranti. Wa yutafa bihi fi aswaqi Dimashqa kama tifa bi ra'si ko wato Lazurika maliki Ispaniya min qabl. Wancan sarki na farko da aka fara tunkuɗewa, sarkin Spain, shi kaga kansa aka sa a tare ana yawo da shi. Sarkin da kuke jin labari kuna tsoronsa, kun ga kansa a nan. An fahimta yi? To wannan terere da aka yi da kansa wanda ake labari ana tsoro, to shi ma yana gudun kar a fille kansa a sa a faranti a zagaya da shi, domin gani gawa ne yawwa, kuma da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Eh, to kaji, lam yukadhib Abdurrahman al-Ghafiqi zanna adduki ko kai Abdurrahman al-Ghafiqi bai karyata zaton wannan sarki ba.
Fantalaka bi jayshihi lajibi min shamalil Andalus kama yantaliqul isar. Nan ya ja rundunarsa mai yawa, allajibi, mai yawan gaske, tun daga arewacin Ispaniya ya tinkari cikin garin, wato kama yantaliqul isar, kamar yadda ka san guguwa. Ai kaga idan ka ga guguwa mai kake yi? Kaucewa ko? To yadda ka san guguwa haka ya tinkari kasan nan. Wansabba ala jiyushi Faransa min fauqi jibali birni. Hakanan ya gangaro ya faɗo, wato ya faɗo wa kudancin Faransa tun daga saman dutsen birni, kama yansabbu sailu, kamar yadda ka san makokon ruwa yake ainihin an tayowa. Wa kana iddatu jaishihi 100,000 mujahid, yana tare da rundunar mutum 100, 100,000, soja 100,000. Ana ganewa? Soja nawa? 100,000. Wannan fa ba shi ne headquarter ba fa, shi ma bataliya ce mai yaƙi. Wani yana can yayi arewaci, wani yana can yayi kudanci, amma shi wanda ke ƙarƙashin shi 100,000. Amma yanzu a ce maka sojojin Najeriya, sojojin kaza, kai da kaga abin ka san wasan kwaikwayo ake, ba da gaske ake. An fahimta ai? Inda gaske ake sai a ɗauki yaran aiki. 'Yan sanda ƙwara nawa ne? Ya za a yi 'yan sandan da ba su wuce 500,000 ba su iya kare mutum miliyan 200? Eh, kuma ba ka sanin akwai 'yan sanda sai za a yi siyasa, sai a ce an jibge 'yan sanda 40,000, ko ba ka ba? Ina ma da za a jibge 'yan sanda 40,000 a dajin Zamfara? Kai ko sanda ce a hannunsu sa taɓuka wani abu. 40,000 ba ƙwara 40 ba ne. An iya jibge 40,000 don siyasa, amma ba a jibge 40,000 don kare rayukan bayan Allah. Wai kuma har yanzu mutum ya rudu, wai waɗannan mutanen wai su ne nashi. Malam, ka nemi naka, amma ba ka da naka. To kaji, sai dai wannan su je su zauna a ɗaki su ce to mu je mu gwara kansu, kai ka fito a jam'iyya mai biri, kai jam'iyya mai zakara, kai jam'iyya mai masara, kai jam'iyya mai kwaɗo, kai mai maciji. Idan ka fito kana zagi na, kaka raga mun, nima ba zan raga maka ba. Ce mu gwara kansu, duk abin da muka ɗebo mu sake shigowa ɗakin nan mu raba. Suna ganin ba mu tare, alhali tare muke. Ana fahimta jama'a? Ka je ka karanta Gazul Fikiri. An mai da mutane wawaye, su ko sun yadda sun karɓi wannan suna. Eh, kai idan ma suka rena mu sai su riƙa wasan yara irin ojiyo jiyo ɗin nan. Wani ya tsalle daga jam'iyya mai alamar ja ya koma mai alamar koriya, sai can an jima shi ma wani ya tsalle daga mai alamar koriya ya koma mai alamar baki-baki. Cewa ne ya ja jama'ansa, an bata mai rai ya koma wata, shi kuma sai riƙa an bata mai rai, tare suke. Na Bahaushe ce dan juma ne da ɗan juma. Amma tun da mu ba mu gane ba, shikenan tafi haka. Sai nan dai ƙwace an yi wannan magana, bari gwamnatin gaban ta zo ce ai gara waccan. Eh, nan gaba za a ce gara wannan. Ba wai fata nake ba, a'a, ina gaya maka yadda demokaradiyya take. Ana ganewa ai? Bari ka gani, ai za a yi zaɓen ko sai an ce gara wannan. Shine waƙi. In dai ana demokaradiyya ba a zama lafiya. In dai ana demokaradiyya ba a ƙoshi. In dai ana demokaradiyya ba abin da zai gyaru, sai dai ci gaba da lalacewa. Kawai a baka aikin lissafo mutum nawa ya mutu daga 1999 zuwa yanzu, kuma abin da aka yi, mutum nawa aka talauta, mutum nawa aka karya. Ko zuwan wayannan kaɗai, ɗan kasuwan da zai iya yunkurawa ya tashi yanzu an karya shi, ko ba haka ba? Da sunan an toshe can, an toshe can, an karya shi, ya karye kenan. Da yana da halin da zai je ya siyo ya sayar har ya taimaki wani, yanzu an waye gari shi ba dai a taimake shi. Ai kun gani dai da ake lockdown, ɗan kasuwa zai ba da cin hanci ga mai gadin kasuwa ya taimaka mai ya shiga cikin kasuwa, shagonsa ya ɗebo kaya ya zo ya karyar da su a ci abinci a gidansa. Eh, to kaga wannan wai ana to waɗanda su suka yi iyayen masu lockdown, wato iyayensu na can, su da suka yi lockdown abinci har akan titi. Da yake sun ɗan fo'in na hankali, sun san sakamakon tawaye baya kyau. Amma mu je. To kaji runduna mutum 100,000.
Baina jawanihi kullum minhum qalbu asad, kowa yana da zuciya irin ta zaki. Wa fi uruqihi azmatu marid, kai a cikin jijiyarsa ba abin da ke tasowa face azama irin ta jarumi wanda jira kawai yake a ce yi kaza. Yamma maljaishul islami wajahahu shatara ko Arila, nan ne wato rundunar musulunci suka tunkari madinatu ko madinati Arila, alwaqi'ati ala difafi nahari Arun, wanda take nan bakin gaba na rafin Arun. Falaqad kana lahu ma'aha hisabun. Me yasa aka fara tunkarar waccan gari? Domin akwai wani kulli tsakaninsu da musulmi. Zalika anna Arila hadhihi, wannan gari, kanat qad salahatul muslimina, da suka ga ba daɗi a baya sun taɓa haɗa kai da musulmi, suka yi sulhu ala an tadfa alahumul jizya, cewa za su riƙa biyan mu kuɗin jizya. Falamma stushida as-Samhu bin Malik al-Khawlani, a lokacin da wancan gwamna na baya wanda wannan ya gada ko Samhu dan Malik al-Khawlani da ya mutu fi ma'arakati Tulus, yaƙin da aka yi ko ba harbe shi aka yi ba, ya faɗo ya mutu. To yana mutuwa, wata za a al muslimuna li masra'ihi, musulmi suka karyo ƙasa saboda mutuwar wannan jagora nasu. To daga nan nabaza ahalu Arila a ta'a, mutanen Arila suka ce to shikenan mu ma kar mu sake ba su kokobo. Wa nakasul ahad, suka kwanci alkawari, wamtana'u an dafa'il jizya, suka ƙi ba da jizya. Wannan yasa Abdurrahman al-Ghafiqi ya kullace su, ya ce ran da ya damƙe su za su yaba wa aya zaki. Walamma balaga Abdurrahman al-Ghafiqi dawahil Madina, lokacin da Abdurrahman al-Ghafiqi ya zo kusa da wannan gari, wajada anna Auda ko ya samu cewa wato Auda, wato duka Uktanya, shi mutum mai suna Auda wanda shine sarkin Uktanya, kada abba a quwwatihi al-kathifa inda ya aje sojojinsa a bakin garin, wa hashadaha haula tukhumiha, ya tara sojojinsa akan iyaka, wa tasadda li raddi zahf al-islamiyyi alaiha, yana jiran ya ainihin tunkuɗe duk wani hari da musulmai za su kawo mishi. To kaga sai mu tsaya nan mu ji yanayin harin saboda lokaci ya tafi ko. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, tunda yanzu ai ga faɗan za a yi, to rana ita yau za mu ji yadda aka yi faɗan da kuma yanda ainihin abin ya kaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.